من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a duk ranar Alhamis da ranar Juma'a wannan masallaci. A ranar Alhamis mukan gabatar da karatu a cikin littafi na Alfaqih wal Mutafaqqih, wanda ya fahimci addini da wanda yake so ya fahimta. A ranar Juma'a mukan gabatar da karatu a cikin littafin Sunanin Nasa'i, littafi da ya tattaro hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke ishara akan ibada da mu'amala da kuma wato ainihin wani nau'i na tarihi na dangane da abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan masallaci a ranar Talata mukan gabatar da karatu a littafi na Usulis Sunna. Ina yi wa 'yan uwa fatan alkhairi da kuma addu'o'i na ƙwarai da suka ta yi sakamakon tafiya da na yi. So ina godiya bisa addu'o'i da fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, kuma Allah ya ƙara mana ƙaunar juna da kuma tabbatuwa kan sunna. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatu. Shi karantarwa da ibada abu ne waɗanda suke a tare, mutuwa kawai ke raba mu da karantarwa. Kamar yadda abin da zai raba ka da sallah shine a ranar da aka wayi gari ba ka rayu. To muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Kal'ada, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da wani abu ya taso, to mukan ajiye karatun littafi mu kwankwashi wannan abun domin a wayar da kan al'umma. Saboda aqidar mu na Ahlus sunna, mu ba ma shiru. Ba ruwan mu da zaka je ka ci gaba da yin abunka ko ba zaka fasa ba, amma dai matuƙar wannan abun muka gan shi, ko za ka yi sai mun yi magana, ko ba za ka fasa ba sai mun faɗa. Saboda lokacin da manzo Allah yake magana akan bid'a, a duk inda ya tsaya zai yi huɗuban juma'a ko zai yi wa'azi, sai ya ce wa sahabbansa, ya ce musu fa inna kulla muhdasatin bid'a, ce duk wani fararren abun da kuka sani bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, zai ce musu duk wata bid'a da kuka gani bata ce. Wa kulla dalalatin finnar, duk wace bata kuma wuta za ta kai ka. A lokacin fa manzon Allah ba bid'a kwata kwata, amma kullun sai ya faɗa. Saboda haka ba ma damuwa saboda ƴan bid'a, ƴan maulidi, ƴan yawon zagagari, ƴan yawon sheƙe aya, ƴan yawon iya shege da su fito su yi magana su ce, ko wasu rubabbun ahalus suna za su ce ko ku yi magana ko kar ku yi magana, za su je yawon zagagarinsu. Eh, amma za mu faɗa, saboda annabi lokacin da yake faɗa ma babu ma bid'an gaba ɗaya, amma kullum sai ya faɗa. Taka mu ma za mu faɗa, za su yi kuma za mu faɗa, ba za su fasa ba, ba za mu fasa faɗa ba. Haka abin yake har mu haɗu da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rayu kwata kwata babu bid'a, babu maulidi, babu taron maulidi, babu taron zagagari, duka babu wannan. Babu taron kwana.
A stadium ko kuma a wani fili domin taron wai daren maulidi. Duk wannan babu shi. Amma fa manzo Allah kullun ya zo zai ce fa inna kullu muhdathatin bid'a, fa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin marji'uha ila an-nar. Sai ya faɗa. To haka shi yasa mu ma ba za mu gajiya ba, za mu faɗa, za mu sake faɗa. Ko za ku yi maulidi, za mu faɗa maulidi bid'a ne. Ko za ku fita yawon zagagari, za mu ce taron yawon zagagari yawon iskanci ne, yawon iya shege ne, ba mai zuwa kuma sai dan iska. Dan ba mutumin kirkin da zaka gan shi a wajen yawon zagagari. Wannan iskancin dai da ake yi, ba wani mutumin kirki da zaka gan shi ya je wajen. Yawa. Jiya muna karatu da mata, nake musu nasiha, wata tsohuwa tace ai ko ba aya ba hadisi malam, maulidi dai an gama shi shekara 30 da ya wuce, yanzu dai ba maulidi ake yi ba, yanzu kan iya shege ne, a maulidi ya riga ya kare. Tace ko ba aya ba hadisi, tace shekaru 30 da suka gabata maulidin da aka yi, maulidi ya riga ya kare sama da shekara 30, amma na yanzu iya shege ne. Mata suna yawo ne suna tallan karuwancinsu, amma ba maulidi yake yi ba, maulidi an gama shi. Idan ka ba da uzuri wa al'umman da suka rayu shekara 30 lokacin ilimi bai yawaita ba, ta yayyuwa sun yi abun ilimin bai kai musu ba, su san ma abun haramun ne ko bidiya ne, ba kwa ne ya sani ba, saboda babu yalwan karantarwa kamar yanzu. Ko shekaru 30 baya ka juya kana neman Sahihul Bukhari a cikin anguwa, sai ka nema ka rasa. A gari guda kafin ka samu mutum mai Sahihul Bukhari, a ƙauye guda kana iya samun mutum, kana iya samun ƙauyen da rankatakaf daga ƙauyen farkon ta har ƙarshe babu Bulugul Marami ko Riyadu Salihin. Yanzu fa shine yanzu ga littafin, ga smartphone, wayar ka kawai zaka buga, ka shiga Play Store ka buga Bulugul Marami, sai ta ciro ma PDF din. Yawa. To kaga uzuri babu shi yanzu, ilimi ya yawaita. In mutanen da jahilci ya sa an musu uzuri, ku yanzu fa kuma su masu tarbiyya ne. Waye wanda zai bar yarsa ta je ta yi wannan gwatson ta dawo da ƙaramin ciki ya ce wai ta je wajen wai abin nan din annabi ne? Ka sa akwai rashin mutunci a ciki. A akwai rashin mutunci malam a cikin wannan. To wannan shine, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To yau laksha za mu yi. Lakcan da za mu yi yau lakca ne mai taken tarihin mauludi, tarihin bid'an mauludi a jiya da yau. Za mu ji wai waye ya fara yin maulidin nan kan? Shin ƙarni nawa aka biyo da maganan mauludi? Ƙarni nawa? Kazalika sarakuna nawa suka yi tamwilin mauludi, suka yi ƙoƙarin ba wa mauludi kariya? Kuma shin su yadda suka yi mauludin a wancan lokacin haka ake yi yanzu? Kuma malamai sun ba su kariya akan abin da suka kirkira? Wasu malamai ne suka ba su kariya? Shin malaman Allah ne da ake kyautata musu zato, ko kuma malamai ne malaman yan bid'a tun a wancan lokacin? Tun a wancan lokacin malamai yan bid'a su suke ba da maulidi kariya, ba malaman sunna ba. Har aka zo wannan lokacin kuma malaman bid'an ne suke bata kariya. Saboda haka kaga dole ne mutum idan zaka yi abu ka san me zaka yi. Lokacin da ka je ka ware kuɗi ka sayo yadi, shadda ka ɗinka, ka je wajen taron maulidi, ka san ka je taron yawon aikin banza sosai. Da taron maulidi da taron Kirsimeti duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Yadda Kiristoci Annabi Isa bai sa su maulidi ba, na aihuwansa suke yi, haka kuma Annabi bai sa ku ba kuke yi. Haka Annabi bai sa ku ba kuke yi. Allah ya sa mu wanye lafiya. So saboda haka bari mu baje ta a faranti, bajewa na ilimi, mu ji shin wa ya fara maulidi, a ina aka samo ta? Wanda ya kirkiri maulidin nan fa har aka yi tamwilin ta, Ubaidullahi ibn Qaddah, mulhidi ne fa, mutum ne fa wanda yake ana neman sa wanted, aka manna masa, ana neman sa za a kashe shi saboda ya ci yayi da awan shi Annabi Isa ne. Sarkin garin su Ya ce a neme shi duk inda yake, duk wanda ya da'awan annabta hukuncin kisa ne a kansa. Ya ce a nemo shi duk inda ya shiga a kashe shi. Shine ya gudu, ya bar garinsu, ya zo Misra. Daga Misra ya tsallaka, ya sake zuwa ya zo nan Jazair. A wannan ɗan tsakanin Jazair da Tunus a nan ya mutu. Shine fa asalin mutumin da ya samo mi da ya fara yin maulidin. To mulhidi mushriki shine wanda zai kirkira maka abu addini ya sa kai zama addini ka koma kana yi. Kaga akwai matan basira a cikin wannan. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka idan ka duba littattafan magabata irin su Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir da kuma littattafai na 'yan bid'a din ma, kama akwai littattafai da aka wallafa wanda malaman bid'a suka wallafa su akan maulidi, wanda suke ishara akan dauloli da suka yi wato ainihin mauludi. Kaman akwai littafi na Al-Kawkabul Munir bi jawaz al-ihtifal bi Maulid al-Hadi al-Bashir, da kuma littafin Imam Suyuti da ya ishara akan wannan batu na maulidi da kuma tarihinta da yadda Malakul Muzaffar ya ɗauko al'amarin har ya zo ya dinga ta'ayyidinta. Zaka samu bayani kamar haka wadda Sheikh Al-Allama Sheikh Al-Doktor Salih Al-Munajjid ya tattara talhisin abun, yake cewa Al-Mauludun Nabawi aw Maulidur Rasul, ya ce shi mauludi na manzon Allah wanda suke raye cewa suna murna ne da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa ne a matsayin tuni wai na aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara so ɗaya, wanda su waɗanda suke yin mauludi din a yanzu wanda suka bata ƙarfi sun saba wa asalin wanda ya fara yin mauludi din. Wanda ya fara maulidin nan ya bata dama a daular Fatimiyya ne, kuma shi a ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal a aqidansa aka haifi manzon Allah. Saboda ku gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai saɓani akan asalin date din ranar da aka haife shi. Malaman da suke ganin an haife shi ne ranar 17 ga wata, 'yan shi'an da suka fara maulidi a duniya su suka fi yawa. Saboda haka a wancan lokacin sai suka mai da mauludin ranar 17 ga wata suke yi. Bayan su sai waɗanda suke ganin 8 ga watan Rabi'il Awwal shine ranar aihuwar manzon Allah. Saboda haka in za su yi taron su a ranar 8 ga wata suke yi. Bayan su sai kaso na uku, su ne kaso mafi karanci, su ne kasan waɗanda suke ganin ranar 12 ga watan Rabi'il Awwal shi aka haifi manzon Allah. Su ne kaso mafi karanci, magana ne mafi rauni akan cewa ranar yaushe, ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal aka haife shi, amma kuma a ranar suka ɗauka kuma suke yi. Abu ne ma fa wanda hankali ba zai kama shi ba. Yaushe za a ce masalan yanzu mahaifinka ne aka haife shi, ya zo ya yi rayuwa shekara 70, ya haife ku, sai ya mutu, ya yi injazin al'amura da yawa, sai ya mutu. Da ya mutu sai kuka zo sai kuke murnar ranan kuma aihuwansa, ba bakin cikin ranan mene mutuwarsa ba. Abu ne wanda duniya ba ta taɓa yin shi a matsayin hankali ba, shi yasa manzo Allah bai ishara a kansa ba. Idan mutum ya zo ya yi a rayuwa na alkhairi sai ya bar duniya, to bakin ciki ake akan alkhairinsa ya yanke, ba wai murna ake yi da ranar aihuwansa ba. A alkhairin da ya zo da shi bakin cikin ya yanke wannan alkhairin, shine abin da ya kamata a yi mene, a yi taron bakin ciki akai in ma za a yi. Amma mutuwar ai ita ce take bayan aihuwan, ta riga ta gabaci me, ta gabaci aihuwan. To kaga a daidai wannan nukutan zaka gane cewa lallai yan bid'an maulidi suna tafiya ne akan wani tsari wanda ma ba su ma san kansa ba. Shi kanshi Date ɗin ranar aihuwan akwai saɓani a kansa. Kuma me dalili aka saboda babu wani ibada da manzon Allah ya faɗa a wannan ranar takamamme da ya ce ayi. Babu shi. Inda akwai ibada da manzon Allah ya faɗa, wallahi tallahi da an riƙe ranar. Tama babu ibada da manzon Allah ya faɗa, babu ibada da Allah ya ce ayi a wannan ranar. Shi yasa kaga babu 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 ne kawai. Saboda haka ya kamata ku sani, magana na 17 ga watan Rabi'ul Awwal, ahlus sunna sun fi rinjayar da shi, ƴan shi'a sun fi tafiya a kai. An gane wannan? Kazalika 12 ga watan Rabiul Awwal magana ne mai rauni. 8 ga watan Rabiul Awwal ya fi 12 ga watan Rabiul Awwal ma mene tabbatuwa a tarihi. Wannan shine abin da malamai suka yi ishara akai. Allah ya samu dace. Saboda haka rashin samun wani rana, rashin samun wani ibada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance a wannan rana shine dalilin da ya saka babu wani wato ainihin ibada da aka yi ishara akan wannan. Allah ya datar da mu. Yana cewa yarji'ul muslimuna alladhina yahtafiluna bil mawlid nabiy bidayatan lihtimami bi yawmi mawlid rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammad nafsuhu hina kana yasumu yawm al-ithnain wa yaqul. Yace malaman musulunci masu hankali, masu nutsuwa, masu sanin ya kamata, waɗanda suke yin hidima wa addinin tsakaninsu da Allah, suna maida magana akan mauludin manzon Allah akan cewa an haife shi ne ranar Litinin a Rabi'il Awwal, amma wani rana babu wannan ranar. To sai manzon Allah ya ce duk wanda yake so yayi murna da ranar aihuwa na, sai ya ce yayi azumi ranar Litinin. An tambaye shi me yasa kake azumi ranar Litinin, hadisi a Bukhari da Muslim da ranar Alhamis. Yace ina yin azumi ne ranar Litinin. Yace zaka yawmun wulidtu fihi, ya ce rana ne wanda mene aka haife ni a cikin sa. Sadaka in kana so ka yi murna da ranar aihuwan manzon Allah da aka haifa maka shi, manzon Allah nabiyur rahama, yafi ƙarfin ka ce a shekara so ɗaya ne kawai. Saboda haka shi yasa shi manzon Allah ranan aihuwansa da yake ya san za ku yi murnan, sai ce to ga ranan murnan nan shine ku yi azumi ranar Litinin duk sati, ya zama kuna tunawa da ranan aihuwansa. To amma kuna yi? Kuna yi? ‘Yan bid'a nawa, ‘yan taron mauludi yau, ‘yan taron wannan iya shegen inda da ka tara suka ce musu ayi azumin ranar Litinin, mutum nawa ne za su yi a cikinsu? Mutum nawa ne za su yi azumi a cikinsu? Kuma shin kafin ranar maulidin ya zo, azumin ranar Litinin da manzon Allah yake a matsayin ranar tunawa da shi, kai a matsayinka na gaye, ke a matsayinki na mara tarbiyya da kika zo kike kada ƙirji akan hanya, so nawa kika yi wannan azumin kafin wannan ranar da sunan ranar tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wannan shine, Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka duk wanda yake so ya tuna da ranar aihuwar manzon Allah, to ga azumin ranar Litinin. Sai aka ce masa me yasa kake azumi ranar Litinin? Yace a ranar Allah yake tattara ayyukan bayi ake kaiwa. Yace sai nake fatan Allah ya karɓi aiki na a ranar ina azumi. To saboda haka wannan shine abin da ya tabbata. Imam Suyuti yayi wani ishara ya ce awwalu man ihtafala bil maulid bi shaklin kabir, farkon mutumin da ya fara yin gangami akan mauludi, yayi gangami akan ta, wa munazzam, kuma yayi ta a tsare, huwa Hakim Irbil, shine shugaban Irbil na shamali Iraq, arewacin Iraki. Al-malakul Muzaffar, shine shugaba al-Muzaffar Abu Sa'id, wanda ake kiransa da suna Kokubari. Malakul Muzaffar Abu Sa'id Kokubari bin Zainuddin Ali, wanda ɗa ne, wanda jika ne na Zaini Abidin, shi ya fara kawo gangami da taro a yi mauludi. Amma baka sani a wancan lokacin ba sa zaga gari, a'a baya zaga gari, tara mutane suke yi a filin waje, sai su zo su A kira malamai, a karanta siran manzon Allah, a faɗi tarihinsa, a yi karatun Qur'ani. Akan fara buɗewa da karatun Qur'ani ne da haka ya fara. To ita sharrin biɗa da kake kallanta shine idan ka faro ta, ka kago ta, ba ta tsayuwa inda ka ajiye ta, sai ta yi naso, sai ta yi rassa, sai ta tafi wani waje sosai. Yawa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata kowane irin aiki babu umurnin mu a ciki, manzo Allah ya ce an bayar masa. Yace man ahadasa fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan al'amarin namu na addini, yace addini ne, in an yi za a samu lada, wanda bai yi ba yake kallon sa matsayin makiyin annabi, wanda bai yi ba yake kallon sa matsayin ba musulmi ba, to ya ce fa huwa raddun, an mayar masa. Baka ganin wannan munafikin rubabben professor na Abuja, munafiki da yake yawo yana bibiyan wa, yana bibiyan malaman Ahlus sunna? Shekara 3 ko 2 baya aka yi hira da shi, yake cewa fa, cewa yake ya ce duk wanda baya maulidi baya ɗaukar sama matsayin musulmi. Amma yanzu da yake munafiki ne, ya haɗu da rubabbun malamai wayanda damuwansu cikinsu ne, damuwansu rigunansu ne, damuwansu motocin da za su hau ne, damuwansu ba addini ba ne, ba addinin da za a rusa ba. Ba sa jin tiririn zafin addinin a cikin zuciyarsu kamar yadda mu muke jin sa. To shine ya zo ya makale yake bibiyan su yau. A shekaran jiya kai ka zo ka ce duk wanda ba mauludi yake ba baka kallon sa matsayin musulmi. A yau kuma kai ne dan munafurci ka zo kake bibiyan mutane wai a daina kafirta musulmi. Kai kuma kafirta mu da kai fa, dan mu mun tsani maulidi, ba ma maulidi kuma ba za mu yi ba. Kai kuma ka ce duk wanda baya maulidi wane ne baka kallon sa matsayin musulmi, haka ka faɗa. Kuma yau dan munafurci kai ne da ka dawo ka zo kana cewa wai magana cewa ya kamata a zo a haɗa kan musulmi a daina kafirta su. Tun kafin a kafirta kowa, Shehu Tijjani cikin mutumin da ya fara kafirta kowa. Saboda Shehu Tijjani cewa ke duk wanda baya ɗariƙansa, malam, duk wanda baya ɗariƙansa, duk wanda baya ɗariƙansa kafiri ne. Yawa, haka Shehu Tijjani ya faɗa, duk wanda baya ɗariƙansa kafiri ne, abin da ya faɗa kenan. Yawa, to saboda haka kuma mu yanzu kai ka zo ka kalle mu, ka kalle mu ka ce ka zo kana bibiyan, kana abin da kana barbaran Ahlus sunna su zo su manne tare da ku ko tir trash malam. Yawa, kai ba da baka kallon mutane a matsayin musulmai, to ka fara kallon mu a matsayin musulmi ne? Ka fara kallon mu a matsayin musulmi? Shi yasa Allah ya saka wa Malam Abdul Wahhab, Imamu Ahli Sunna na Kano, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun ga ya shiga falonsa, duk da ba mu ji me aka tattauna ba, amma ya shiga falon yana dariya. Da aka je tsakiya kuma sai aka ɗauko hotonsa Abu San Kam Darira. Eh, ba abusul waja. Yawa, saboda ya ji abin da bai faranta masa rai ba. To wallahi Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna, kun san idan Allah madaukakin sarki wai ya kawo ƙarshen tururuwa sai ya mata mene? Fuka-fiki. To idan ƙarshen ku kuke so, musamman ƴan izala, idan ƙarshen ku kuke so Allah ya kawo, to ku yi indimami. Bismillah, ku yi indimami, ku yi indimami, ku haɗu da su, ƙarshen ku ya zo wallahi. Wayannan rubabbun shugabannin da kake kallo, wallahi idan kuna so ku kawo ƙarshen ku, to ku manne tare da wayannan ku gani, ku manne tare da su, wallahi Allah zai kawo ƙarshen ku. Yawa, Allah zai kawo ƙarshen ku. Ya kamata ku sani izala ta yi ƙarfi ne a baya saboda faɗa da bid'a da take da tsayuwanta akan sunna. Sunanta izalatul bid'a, a kawar da bid'a. Yanzu sai wani ya zagayo dan munafurci ya barbare ku, sai muku iqamatul bid'a wa izalatus sunna, kuma ku karɓa, ku bashi masauki, ku zauna tare da shi, ku yi dariya da shi, ku ɗauki hotuna da shi. To wallahi idan kuna so ƙarshen ku Allah ya kawo ƙarshen ku, to bismillah ga hanya, wallahi ƙarshen ku ya zo. Yawa, ƙarshen ku ya zo. Allah ya samu wanye lafiya. To irin wannan abun shine abin da ya faru a baya. Malamai, miyagun malamai su suka ba da kariya wawa wa bid'ar mauludi, su suka bata kariya. Amma malaman sunna ba su bata kariya ba. Yawa, ba su bata kariya ba. Kuma kalan mauludin da ake yi din a wancan lokacin ba irin na yanzu ba ne ba.
Akwai maganganu da su 'yan bid'a sukan kawo na maganganun malamai da suka gabata. Kamar Imam Suyuti ya nakalto wani magana na Ibn Kasirin da yake cewa annahu, ya ce Ibn Kasir ya ce annahu ahadul muluki al-amjad wal kubara al-ajwad. Yace shi Malakul Muzaffar din yana ɗaya daga cikin shugabanni masu kyauta kuma manya manya. Wa kana lahu atharun hasana, yana da gurbi mai kyau akan mutane. Wa huwa alladhi amara al-jami' al-muzaffari, shine wanda yayi wato ainihin Jami'ul Muzaffari. Ibn Khallikan a cikin tarjamansa ya ce mutum ne wanda yake da ƙoƙari kuma yana son malamai, yana taimaka musu. Imam Zahabi yayi ishara ya ce kana mutawaddi'an khairan, ya ce ya kasance mutum ne mai kankan da kai, yuhibbul fuqaha, yana son malamai na fiqihu da kuma malaman hadisi, shi Malakul Muzaffar din. Tama ka gane shi sarki dan karuma ruma ne, duk abin da aka runtumo masa a matsayin abu ne mai kyau yakan iya tattara ya sa shi a cikin me, a cikin addini, ko da abun ba addini ba ne ba. Saboda haka abin da Malakul Muzaffar ba zai zamo addini ba saboda shi yayi mene, saboda shi ya kawo shi a cikin addini. Kuma wai dan malamai sun yabe shi ba zai sa ya zamo abin da ya kawo shi a cikin addini ya koma addini ba. Wannan kenan. To saboda haka mu koma dan baya kaɗan. Bid'ar mauludi ta samo asali daga daular Fatimiyya. Daular Fatimiyya daula ce Fatimiyya da ake kiranta da cewa Fatimiyya Bonfire. Daula ce da ta kafu ƙarƙashin addinin Shi'anci. Saboda haka su wayannan daular sun kawo mauludi a matsayin biki, kuma wanda ya fara yin wannan abun wani sarki ne da ake kiransa da suna Al-Afdal bin Amir Al-Jiyush. Al-Afdal bin Amir shine wanda ya fara yin wannan abun nan din, kuma ya fara ne da mauludi guda huɗu. Mauludi na farko shine mauludin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Maulidin Manzon Allah, akan yi shi a Rabiul Awwal. Sannan kuma bayan haka akwai mauludin Sayyida Fatima Az-Zahra, kaji biyu yana yi mata mauludi. Sannan akwai mauludin Imam Al-Fatimi Al-Hadir, akwai mauludi da yake yi na Imamu Ali, kai Imamu Ali radiyallahu an, kaji nawa? Kaji uku. Akwai maulud na al-Imam Al-Fatimi Al-Hadir, shugaban da yake jagorantar su a lokacin suna masa mauludi. Maulidi nawa? Huɗu. Maulidi huɗu yake a wancan lokacin. Dr. Abdul Mun'im yayi ishara da yake cewa iktasara ihtifal maulud annabawi fi ad-dawla wato ainihin al-ubaidiyya al-fatimiyya bi amal al-halawa. Yace sai dai Dr. Abdul Mu'im ya ce abin da ya shafi wato mauludin da suke a wancan lokacin sun takaita shi akan raba minti, raba alawa a ranar maulidin, wa tawzi'i as-sadaqat, da raba sadakoki, wa ya ce da raba sadakoki kawai. Wa amma al-ihtifal ar-rasmi fa kana yatamassalu fi mawkib al-qadi al-qudat haythu tuhmalu as-sawani al-halwa wa yattajihu al-jami' ila al-jami' al-azhar. Yace sannan kuma ranan da za a yi wani taro, akan yi wani taro, amma wannan taron shi akan yi shi ne a kofan alƙalin alƙalai, chief judge na ƙasa. Sai a yi taro, a ci abinci, kuma a zo a watsi. To wannan shine mauludin da su 'yan shi'a suka fara. Fakana lil ayat ash-shi'iyya, ya ce wannan yana dacewa ne da irin kalan taro da bikukuwa wanda 'yan shi'a suke yi. 'Yan shi'a suke yin sa, so kuma maulidi huɗu suke yi. To amma su sukan yi ne a ranar 17 ga wata. To tambayar da ya kamata ka yi shine, me dalilin da ya saka 'yan shi'an yau suka koma suka daidaita da 'yan ɗariƙa ake a ranar 12 ga wata, alhalin fahimtar su ba ranar 12 ga wata aka haifi annabin ba?
To ne na ɗaya daga cikin sharrin bid'a da ta zo ta haɗa ku akan barna, ta haɗa ku akan sharri, ta haɗa ku akan mene, akan saba wa annabi, kuma ku zo ku bi, saboda wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaytan da ya ta muku wahayi, ai abu ne mai kyau a haɗu rana ɗaya ayi magana ya kare. To kaji kenan, mun ji wannan, Allah ya samu dace. Wayannan su ne Usman, daular Usmaniyya, daular Fatimiyya kai. Bayan daular Fatimiyya sun zo sun yi nasu, sun rayu shekara ta 488 a wannan ɗan tsakanin. To sai daular Ayubiyya. Daular Ayubiyya sun zo su a lokacin su ne wanda ya kafa wannan daula shine mene, Salahuddin al-Ayubi. Salahuddin al-Ayubi yana cikin wanda suka kafa wannan daula. To a cikin daular Ayubiyya, Malakul Muzaffar a wannan lokacin ya rayu. To yayi suka gudanar da wannan maulidin a wancan lokacin? Sai malam ya ce, idh kana yahtafilu bihi ihtifalan kabiran fi kulli sana. Suna yin wannan taron, taro mai girma a shekara. Wa kana yasrifu fil ihtifal al amwal al kasira. Shi wannan sarkin yana cire makudan kuɗi yana kashewa a wancan lokacin. Kaga a da gwamnatin Najeriya ba ruwanta da wani maganar mene, da maganar wani mauludi. Sai daga baya malaman bid'a dillalan sharri suka ta cusa wa kai, aka koma ana cire budget. Yanzu state ma akan kallafa mata ta cire budget na me, na mauludi, ta bayar wa da wani abu. Kuɗin da ya kamata a ɗauka a je a muku hanyar ruwa, sai a zo a ɗauka a bayar, za a je taron iya shege na mene, na maulidi. Kuɗin da ya kamata a je a muku hanya ba za a yi ba, sai a zo a ba ma 'yan taron maulidi, 'yan taron iya shege, a zo a ba su, su je su fusata Allah, su wulaƙanta manzon Allah, su jawo zagi wa annabi, su jawo zagi wa matan annabi sosai. Saboda haka wannan gaban nema a wancan shekarar mun yi korafi kuma mun isar da sako zuwa ga shari'a commission akan su ja kunne ma wasu tsinannun mata da suke fitowa karuwai a ranan yawon zagagari. Saboda haka wannan saƙon ta kai wa shari'a commission na Bauchi, ku ja kunnan 'yan yawon zagagari. Akwai rashin mutunci da cin mutunci na annabi da aka yi wancan shekaran. To fa wannan shekaran ba za mu yadda ba. Mun yi magana a ja musu kunne. Wasu karuwan yara 'yan mata suka fito daga tananta inkil da attachment a kansu, sun sa gashin ido, ga facce na karuwai a hannunsu. Duk abin da manzon Allah ya hana, wanda ya hana mace ta yi shi, sai da suka yi a jikinsu. Su tara, wai sunansu matan manzo, dukkansu kansu a buɗe, babu mai hijabi a cikinsu ko mutum ɗaya. Suna tafiya suna girgiza ƙirji, wai mene, wai tawagan matan manzo su tara, da Khadija da Juwairiya da Mariya, kowa ta sa wa kanta sunan matan manzon Allah. Mala to wannan gargaɗin yan yawon zagagari, wallahi tallahi ba za mu bari a ci mutuncin manzon Allah ba. Yawa sadaka busan da muke ma manzon Allah ba na ƙarya ba ne. Mun yi gargaɗi wa shari'a commission ta ja kunnansu, wa'annan karuwan matan a ja musu kunne. Ba fa za mu bari matar manzon Allah a cikin mutunci, a cikin aminci. Matan manzon Allah ba sa yawo babu hijabi. Matar manzon Allah bata taba sa attachment ba. Matar manzon Allah bata taba sa facen mene ba, facen hannu ba. Wata karuwa ta zo ta fito da attachment a kanta, wata tana cewa ita ce Khadija ba. Wata karuwa ta fito tana ce ita ce Mariya. Wata karuwa ta fito tana ce ita ce Juwairiya. Wata karuwa ta ce ita ce Zainab bintu Khuzaima ba. Ba za mu yarda da wannan ba. Saboda haka ku ja musu kunne a jalayi. A ja musu kunne a jalayi. Yawa. Na mu faɗa, za mu faɗa muku kuma. Yawa, da muna da gwamnati a hannunmu, wallahi na sha faɗa na ce, inda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ni ne gwamnan garin nan, na rantse da Allah ba wanda ya isa yi wannan yawon zaga garin, bari ka ji. Wallahi tallahi baka isa ba. Yawa, wannan taron ya shegen, Allah baka isa kai a garin nan ba. Yawa. Sai dai ka yi a ɗakin ka.
Idan ka fito kuma to motar ruwan zafi na da ta kara ga gida zaka koma. Allah ta'ala da ka koma a guje, kafanka zai fishe ka. Yawa. To amma tunda ba mu da ƙarfi ba inda muka iya haka za mu yi haƙuri, sai mu zura muku idanu. Za mu faɗa muku amma da baki cewa ba addini ba ne, ba taron addini ba ne. Kuma kar ka yi zamani idan ka je da ka samu lada. Taro ne na iya shege, taro ne na ƴan iska, taro ne na batsala, taro ne na rashin mutunci, taro ne na ɓata wa addini suna, kuma ba mai zuwa sai ɗan iska. Shine dole mu faɗa maka wannan. Yawa, sai mun faɗa wannan. Saboda haka wayannan matan ƙungiya da suke kula da wayannan masu taron yawon zagagari, ku da kanku ba ku iya controlling ɗinsu, to ku duba wayannan ƴan matan da suka fito ta Inkil wancan shekaran, ku tsare su, ku kuma hana su. Shari'a commission ta ɗauki mataki akan wayannan ƴan matan. Yawa, ba fa za mu zura idanu ana cin mutuncin annabi ba, wasu karuwai da attachment akan su suna cewa su ne matan annabi ba, ba zai yiwu ba. Yawa, ba zai yiwu ba. Saboda matan annabi iyayenmu ne, wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayenmu ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa tun mutanen kirki ne. La yahillu laka an-nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna. Allah ya ce ba shi halatta ka canja wata mata daga cikin matanka ko ka saki ɗaya daga cikin su, duk mutanen kirki ne. Shine kina karuwa, kina yar banza, kina mara tarbiyya, ƙirji a buɗe, ki fito ki ce ke ce Nana Khadija, ki ce ke ce Juwairiya, ki ce ke ce Ummu Habiba. A'a, wallahi da sakel, a da sakel malam. Saboda haka ya kamata shari'a commission ku ja musu kunne, ku kira wayannan ƴan taron mauludin, ku kira su. Yawa, ku kira su. Wancan shekaran ba mu gani ba sai da suka fito, kuma mun tura sako wannan cin mutuncin annabi ne, a tsare su. Yawa, matan annabi ba mutanen banza ba ne. Yawa, wannan taron kuma taron iya shege ne. Yawa, saboda haka a tsare su, a ja musu kunne. Ku tsare su, ku ja musu kunne. Wannan shine. Bayan da dai wata karuwa ta fito ba hijabi a jikinta, ta zo ta ce ita ce Nana Khadija, ta ce ita ce Juwairiya, a'a, ta ce ita ce Aisha matan manzon Allah, a'a, wala wannan cin mutuncin annabi ne. Yawa, ko dai ku kare a bid'an ku da iya shegen ku, ku je ku yi. Yawa, ku je ku iya shegen ku, ba addini kuke yi ba. Tunda ko an gaya muku ko mai za a muku ba za ku fasa ba. To amma dai za mu faɗa. Yawa, amma da muna da ƙarfin mulki na hannun, wallahi ba za a yi wannan taron ba. Ku ji ku ƙara ji, wallahi ba za a yi ba. Yawa, ba za a yi ba. Allah ya samu wanye lafiya. So saboda haka to kaga ita sharri dama da haka take farawa. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka idan shekara ta zo yakan cire kuɗi mai yawa, kamar yadda yanzu malaman bid'a dillalan sharri suke mene, suke yaudaran malaman gwamnatoci, sai je su karɓo kuɗi a hannunsu. Za a ce wai za a yi maulidi, a bata a ware miliyan 100 ko miliyan 50 sai a ba su. Kuma duk wanda zai fito wajen taron maulidin nan ko fiye ta ba sa saya masa. Ina kuɗin? Su kasuwanci suke yi malam, kasuwanci ne, is a business a wajensu. Kai za ka yi ɗinkin wa kanka, an je an karɓo miliyan 70, an ce za a raba zawiya zawiya, da aka raba me aka baka? An saya ma fiye wata? An biya ka kuɗin ɗinki? An baka kuɗin hayan motan da ka je ka ɗauko, kake saman motan kana gwatso, kana mene, kana rawa na rashin mutunci, rawa na ɓata sunan musulunci, rawa na ɓata sunan manzon Allah. Sun rage maka wani abu a cikin kuɗin hayan motan? Kaga matashi ya hana cikinsa ɗan waken da zai ci, ya hana kansa sayan takalmi, ya hana kansa abincin da zai ci da daddare, ya hana kansa cin indomi, amma ya tara kuɗi wai sun yi group, sun haɗa naira 70,000, sun ɗauko hayan mota, ko 100,000 an ɗauko hayan mota za a wuni, an ji an ɗauko hayan DJ a saman motan, wai da sunan annabi, kuma har a je a dawo a waƙan fa ba annabi ake faɗa ba, Inyas ake kira. Inyas.
Wai kuma ranar maulidin annabi sai motoci 10 sun wuce suna waƙan Inyas, sai kaga biyu sun zo suna waƙan annabi. Maulidi nawa kuke yi kenan? Shine wancan shekaran wani bawan Allah, akwai wani sayyadi ya zo lokacin muka haɗu da shi, ya zo ya kawo min minti, na ce masa ni ba na shan mintin mauludi, ba na maulidi kuma ba na shan mintin mai mauludi, kazalika kuma ba na karɓan abincin wanda ya je ya dafa domin mauludi. A'a, ya ce wallahi, ya ce kai malam abin nan fa sai fa a hankali fa. Ya ce yanzu kaga sai da magarba suka dawo, ya ce wallahi ba mu yi azahar ba, ba mu yi la'asar ba, ba mu yi magarba ba, yanzu gashi ana kiran isha'i. Muguwar kwacibe malam, muguwar kwacibe. Yanzu da wannan ne da ka ce addini kake yi, kuma ka mutu ka je ka ce wa Allah me? Ka mutu ka ce wa Allah me ne? Me za ka ce wa Allah? Me za ka ce wa Allah? Ba ka yi azahar ba, kana kallon yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Aka tambayi manzon Allah ayyul amali afdal, wani aiki bi falala a cikin addinin musulunci? Ce aljihadu fi sabilillah, jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. Amma a wajen jihadi fa, a wajen jihadi ba ce ka bar sallah ba. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Allah ya ce idan kuka samu kanku a cikin tsoro kuna filin yaƙi, ku yi sallah akan doki ko kuna tafiya. Ka riƙe takwabi fa ka zare, ka kai sara, amma kana Allahu akbar kana sallah. Amma ka je wajen yawon maulidi tun azhar, tun tara ka bar gida, an yi azhar baka yi ba, la'asar baka yi ba, magariba baka yi ba, na kiran isha'i yanzu. Ka je ka ce wa Allah mene? Manzo Allah gashi ya ce man sami annida falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duk wanda aka kira sallah, aka kira sallah, aka shiga sallah, aka yi sallah, yana ji bai je yi sallah ba, wallahi tallahi ko ka je kai sallan Allah baya so. Wallahi Allah baya son sallah. Allah baya son sallan, kai aikin banza. Manzo Allah ce illa min uzrin, sai dai kana da uzuri, baka da lafiya baka ji kiran sallan ba, ko baka da lafiya ba za ka samu daman zuwa masallaci ba sai kai sallan a ɗakin ka, ko kuma kayi bacci baka ji ma kiran sallan ba sai da aka idar ka fito, to wannan kuma kana da uzuri. Yawa, kana da uzuri wannan. Manzo Allah ya ce man nama an salatin aw nasiya anha falyusalliha idza dhakaraha. Duk wanda yayi bacci akan wata sallah ko ya manta ta, to ya sallace ta idan ya tuna. Ya sallace ta idan ya tuna. To kaji kenan. To saboda haka wallahi wallahi yan dariƙa ku shafa kan ruwan sanyi. Wannan abun ba addini ba ne ba. Yawa. Saboda haka duk abin da kuɗaɗen da suke karɓa ana gina kawai wasu menene, wasu shehunai ne. Dama ba su da sana'arsu, ba su da sana'a, ba su da sana'a. Baka ga beran faira da ya je Ghana ana haɗo kuɗi, dama da yake ɗan kwaram ne, mayunwaci, mayunwaci, mabaraci, ɗan kwaram mabaraci. Yana tara masa kuɗi yana ce ku tattara mun su, kuma su ta nan, ku ajiye su ta nan in ga littafi, in na gama in ji daɗin mene, ya ji daɗin tara su. Mabaraci, ɗan kwaram, ɗan raraka, matsiyaci. Ka je ka nemi sana'a ka samu abin yi. Yawa, Allah ya sawake malam. To shine abin da ake fama da shi. To a wancan lokacin shi ma Malakul Muzaffar haka ne. Miyagun malamai, miyagun malamai su ne waɗanda suka sa shi ya dinga cire kuɗi mai yawa akan me? Akan abin da ya shafi wato ainihin harka ta maulidi. Yakan cire kuɗi mai yawa, ya cire kuɗi mai yawa ya bayar. To shine sai malam yake yin ishara, ya ce haka aka dinga gabatar da waɗannan mauludai a garin Irbil da Baghdad da Musal. Haka aka dinga yi. Waɗanda suke zuwa wajen mauludin akwai malamai da yawa daga cikin malaman fikihu da malaman sufaye wal wa'az da masu wa'azi. To akan zo wajen ayi waƙoƙi, wala yazalu tawassaluna min shahril Muharram ila awaili rabi'il awwal. Tun daga al-Muharram sukan fara suna irin wannan abu har aje Rabi'il awwal suna yi. Wa kana ya'mal maulud sana fi Samanin Rabi'il Awwal. Yace amma sai dai su suna yin taron mauludin su ne a ranar 8 ga watan Rabi'il Awwal, saboda su suna da fahimtar an haifi manzo Allah 8 ga watan Rabi'ul Awwal ne, ba 12 ga watan Rabi'ul Awwal ba. Kaji abin da tarihi ya biyo. Wa'anda fa suka fara mauludin da farko farko suna yi ranar 17 ne da ranar 8, ko kuma yau ranar yaushe kuke yi? 12. To tun daga nan da ka gane abun bai da asali. To amma ranar Idi, tun da aka fara Idi a duniya, Idi tun daga lokacin manzon Allah, idin azumi da idin lahiya, ya canja rana? Ya canja ba. Ranan ne dai, wannan ranan ne. Wannan ranan ne. Wannan ranan ne. Yace abin da suke yi shine sukan zo bitabul, sukan zo da dundufa suna bugawa, wal anashi suna wake-wake, hatta ya atiya, wato ainihin kuma akan zo wato ainihin da shanu da raƙuma a yanka a ci, a yanka a ci. Fa idza kana sabihata yawmul maulud, aka wayi gari daren mauludin yazo, yajtami'un nas wal a'yan, sukan hada mutane a wani waje, war ru'asa da shugabanni su hadu, sai a sanya kujera na mai wa'azi yazo ya wa'azi. Wa yajtami'ul junud, za a tara sojoji da polisawa, wa yuraduna fi dhalika an-nahar, a wuni a wannan waje. Ba'da zalika tuqamu mawa'id ta'am, sai a zo kuma a kawo abinci a ci. Wa takunu mawa'idin amma, sai ta zamo cin abinci ne na bai ɗaya. Fihi ta'am wal khubz shay kathir, akan samu abinci da biredi a ci, mayun wata kaga ranar da a ciyar da su. To shine, to wannan shine abinda ya faru a daular mene, daula na wato ainihin daulatul ayubiyyin, daula ayubiyya, Salahuddin al-Ayubi a lokacinsa kamar shekaru 700 zuwa 100, shekaru 700 baya. To mu zo daular Usmaniyya. Daular Usmaniyya, Usman Banfaya kenan. Su me ya faru a lokacinsu? Yadda suka gudanar da abin, suna yin ihtifal ɗin nan, sukan haɗa al'umman musulmai a ranar aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh kanu yahtafiluna bihi fi ahadil jawami al-kabira, sukan haɗu ne a ɗaya daga cikin masallatayya manya ko kuma wani abu ko kuma wajen taron mutane. Faqad kana al-ihtifal bil maulid fi ahadihi mata kana lailata 12 rabi' 12 min rabi'il awwal. Amma su kuma suna yin taron maulidin ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Kaji dukkanin dauloli guda uku nan duk bayan shekara 100 kowa da ranar da yake yin nashi. Daular Fatimiyya 17 ga watan Rabiul Awwal suke yi. Daulatul Ayyubiyya nawa ga wata suke yi? 8 ga wata suke yi na Salahuddin al-Ayyubi. Daular Usmaniyya su suka zo suka dinga yi a mene, a 12 ga watan Rabiul Awwal. To shine waɗannan bugaggun suka ɗauki mene, 12 ga watan Rabiul Awwal suka ci gaba da yi. Su wayannan su ma daular Usmaniyya 12 ga watan Rabiul Awwal suka dinga yi. To abinda suke shine akan haɗu a ƙofar gidan sarki. Fa iza jaa as-sultan, idan sarkin ya fito, kharaja min qasrihi rakiban jawadan min khairatil jayyat, yakan fito a cikin kasaita da kaya na ban girma, sai ya fito yana yawo, ya fito ƙofar gida sai mutane su haɗu, ya zo daga nan dai biyo, ya zo ya shiga cikin masallaci. Za a fara da karatun Ƙur'ani, sai a zo kuma a karanta dalailul khairati, a yi salatin annabi, sannan kuma sai malamai su zo su yi ta kawo waƙoƙi da zikiri, a yi ta kawowa, a yi ta kawowa. To wannan shine abin da ya faru a daula mene, daular Usmaniya. Shi haka yake yin nashi. Akan fara taruwa ne daga ƙofar gidan sarki, idan a jira sai ya fito, in ya fito zai zagaye mutane kuma sannan ya tafi wajen zaman sai ya je ya zauna a cikin masallaci, sai a zo a fara wayannan anashi din da wake-wake da sauransu. Kaga har yanzu babu zaga gari, ba zaga gari, babu zaga gari. Daula ta ƙarshe wacce ta tamwilin mauludi ita ce daular Maghribiyya al-Aqsa. Shugabannin Morocco, garin wa? Garin su Shehu Tijjani. Garin su Shehu Tijjani sun yi ƙoƙari wajen tamwilin mauludi da ba ta kariya da kuma mene, da kuma kamba mata. Amma shi fa Shehu Tijjani bai taɓa maulidin ba har ya mutu.
Bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ai mun kalubalance muka ce su kawo inda Shehu Tijjani ya maulidi ko ya ce ayi. Shehu Tijjani bai taɓa yi maulidi ba. Yawa. Duk sharrin sannan dai shi ma ya yadda wannan bid'an bata aminta ba a wajensa, bayyinta. Da shi dama wani gefe guda yana ganin shi annabi ne, shi ma na iya shar'antawa ko na iya hanawa. Saboda haka Ahmad al-Mansur wanda ya karɓi mulkin Maroko a ƙarni na 10 na hijira, ya kasance na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da kariya wa taron mauludi a Rabi'il Awwal ta hanyar da yakan tara mutane a wani fili a Maroko. Idan ya tara su, yakan tara su idan daren ana gobe mauludin 12 ga watan Rabiul Awwal ya zo, kharaja sultan, sai sarki ya fito, fa salla bin nasi, ya salla tare da mutane, sai ya zauna akan karagansa. Shine abin da zaka ga tsoho na garin nan yana yi a baban gida su ƙwaya. Ana gobe daren maulidi sai su mene? Sai su tafi. In suka tafi zai zo, sai dai shi ban sani ba, anya suna sallan asubai a wajen kuwa mala. Za a zo mutane su je su kwana. In suka kwana kuma da safe sai su dawo su zo su yi wanka, sai su tafi wannan zagagarin iya shegen. Haka suke yi. Haka ne malam? Haka suke yi. Yawa. To wannan abin daga Morocco aka samo shi. Duk linkin ɗin da fa ake yi, babu wani abin da yake da alaka da annabi a ciki ko sahabin annabi, babu shi. Wani abubuwan duka sun faru ne fa bayan rasuwan manzon Allah da shekara 400 da wani abu. Rasuwan manzon Allah da shekara 400 da wani abu. Ubaidullah ibn Qadda ya kawo wannan masifan wa mutane. Malakul Muzaffar ya ɗauka. Ubaidullah ibn Qadda mulhidi ne, mushriki ne, kafiri ne da yayi da'awan cewa shi Annabi Isa ne. Yawa. Saboda haka za su zo su ambaci abin nan. Idan aka zo aka yi waƙe, aka yi yabo, aka yi shirkance-shirkance, fa'izan tahu, in suka gama, busita linnasi mawa'id ta'am, sai a kawo mutane abinci sai su ji, sai su ci. To amma ban yi tsammanin tsoho na ba su abinci a wajen nan ba. Ana ba da abinci? Amma dai su masu kasuwanci sukan je da abincin, sai ka je da kuɗinka ka saya. Haka ne? To wannan kenan. Allah ya samu wanye lafiya. So wayannan abubuwan su ne abubuwan da suka faru. To bari mu ɗauki magana guda ɗaya na ɗaya daga cikin malamai, sai mu zo mu yi warwara a kai. Suna kafa dalili da maganar Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani suna kafa magana da maganansa da maganar Imam Suyuti. Suna cewa kad su'ila Shaykh al-Islam Hafiz al-Asr Abu al-Fadl Ibn Hajar an amal al-maulud, an tambaye shi akan mauludi, fa ajaba bima nassahu, sai ya amsa da maganarsa na cewa aslu amal al-maulud bid'ah. Asalin aikin mauludi da yawon maulidi da zuwa kwana a wajen mauludi da yawon zagagari da ɗinka kayan mauludi da yin abinci ranar maulidi, ya ce bid'a ne, inji Ibn Hajar. Ka ji wannan? Sai ya ce lam tanqula ani salafi as-salih min al-quruni salasa, ba a samu sahabban annabi da annabi sun taba yi ba a wayannan karnoni guda uku da manzon Allah ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne al'umman da suka rayu a lokaci na ba. Yace walakinnaha ma'a zalika ishtamalat ala mahasin wa diddiha, ya ce sai dai tattare da haka tana kunshe da abubuwa masu kyau. Faman taharra fi amaliha almahasin, duk wanda ya ɗauki aiki mai kyau a wannan lokacin, wa tajannaba diddaha, ya nisanci aiki mai muni a wannan lokacin, a wannan rana na maulidi, kanat bid'a hasana, ya ce to da ta kasance bid'a ce mai kyau. Injiwa inji fa Ibn Hajar, ba fa inji sahabin annabi ba. Ibn Hajar din fa malami ne, ya kamata ku san wannan. Kuma me ya ce? Yace idan ka nisanci duk wani rashin arziki, ka nisanci duk wani iya shege, ka nisanci duk wani gwatso a wannan ranan, to amma dan Allah me kuke yi? Wannan wakan arziki ne? Wannan kaɗe-kaɗen mutunci ne?
Wannan shigan da 'yan mata suke yi tsare mutuncin addini ne ko bata musulunci suna ne? Sai ce to sai an tsare ta daga dukkanin wani barna, to shine zai zama bid'a mai kyau, in ji wa? In ji Ibn Hajar. Kaga wannan maganan shine maganan da 'yan bid'a suke kamawa mafi girma, suke magana akan sa kan cewa an ce bid'a ce hasana mai kyau. To amma me ya faɗa kafin nan? Yace aje mata su ta attachment, su fito tsirara, su zo suna kaɗa ƙirji, a gama mauludin bayan wata guda a samu ƙaruwa 'yan mata 20 da wani abu da sabon ciki. Haka ya ce shine maulidin, ya ce haka za a yi. To duka wannan ya ce sai an nisance shi. Yace wa qad zahara li takhrijaha ala aslin sabitin, ya ce hakika ya bayyana mun akan cewa asali tabbace ce annahu ma sabata fi sahihaini min anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alihi qadima al-madinata fawajada al-yahudu yasumuna yawma Ashura. Yace na samu a sahihul Bukhari da Muslim, manzo Allah ya zo Madina sai samu Yahudawa suna azumi ranan, suna yin taro ranan Ashura. Fasalahum, sai tambaye su, faqalu, suka ce huwa yawmun ughriqa agraqa Allahu fihi fir'aun. Ya suka ce rana ne wanda Allah ya durmiyar da Fir'auna, wa naja Musa, sai Annabi Musa Allah ya tsira da shi a wannan rana na Ashura. Sai manzo Allah ya ce fa nahanu nasumuhu shukran lillah, ya ce mu ma za mu yi azumi a wannan ranan domin godiya wa Allah. Yace to Ibn Hajar sai ya ce fa yustafadu minhu fi'l shukri lillahi ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isda'i ni'matillahi aw daf'i ni'matin. Yace saboda haka ya halatta mutun yayi wani abu domin nuna ni'imansa da godiyarsa ga Allah madaukakin sarki akan wata ni'ima da ya masa. Saboda haka samuwar manzon Allah a wannan ranar ni'ima ne. Yace dan haka babu laifi a yi wani abu da ake gwada godiya. To amma a nan waje Ibn Hajar ya samu matsala. Ya ɗauko azumi ranar Ashura ya haɗa shi da mene? Da maganar Mauludi. Ai shi manzon Allah da ya zo Madina ya samu suna yin azumi ranar mene? Suna taro suna yin azumi a ranar Ashura. Me ya ce? Yace za mu yi azumi ranar Ashura, mu muka fi cancanta da Annabi Musa a kansu. Amma sai ya ce za mu saba musu mu yi azumi ranar Tasu'a da mene? Da Ashura. Kuma shin manzon Allah yayi taron? Su suna yin taro, amma yayi taro? Me yayi? Azumi kawai yayi. To kuma ai a ranar aihuwansa akwai azumin. Abinda Ibn Hajar ya samu matsala akai kenan. A ranan akwai mene? Akwai azumi. Manzo Allah ya faɗa me yasa kake azumi ranar Litinin? Yace zalika yawmun wulidtu fihi, a wannan rana aka haife ni. Saboda haka akwai azumi ranar Litinin. Ranar Litinin azumi ake yi, ba taro ake yi ba. Kaji kenan. Saboda haka ba zai yiwu ka hada wannan kiyas din da wancan ba, kiyas ne ma alfarik. Saboda haka nan wajen Ibn Hajar Allah ya masa rahama, ma ba mu tare da shi. Yayi kuskure. Kuskure yayi Ibn Hajar, abin da ya faɗa ba daidai ba ne a nan wajen. Saboda manzon Allah akwai azumi a ranar aihuwarsa. Kuma da ya zo Yahudawa suka ce masa suna azumi a ranar Ashura, ya ce mu saba musu. Kuma manzon Allah bai yi taron ba, sai azumin a ranar mene? A ranar Ashura ce, kuma za mu yi azumi ranar Tasu'a. Kaji kenan. Saboda haka Ibn Hajar Allah ya maka rahama, amma ba mu tare da kai a nan wajen. Kaji wannan? Wannan kenan. Saboda haka ya kama ganganun sa ya ce fa yanbaghi ay yaktasira fi ala ma yafhamu shukru lillahi ta'ala min nahwi ma taqaddama min tilawati wal it'ami was sadaqati wa inshadi shay'in min al mada'ihi an-nabawiyya. Yace saboda haka babu laifi mutun ya takaita akan karatun Qur'ani. Kaji ɗaya, ciyar da abinci, yin sadaka, rera yabon manzon Allah, sannan kuma zuciyarsa ta ƙarfafa, fa fi'ilil khairi wal amali lil akhirah, ya aikata aiki na alkhairi domin lahira. A wannan ranar maulidin ya ce babu laifi. To abin da muke so mu tambaye kai Ibn Hajar shine, shin annabi yayi irin wannan? Ai shine matsalar. Shin Ibn Hajar kana da wanda yayi irin wannan cikin magabatan ka, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal? Babu. To wa khairul hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Ibn Hajar Allah ya masa rahama, amma wannan magana da ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. An ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka wannan yana cikin hujjan su mai ƙarfi da suke yin wato ainihin bayani a kansa. To mu warware wannan magana saboda sha'anin lokaci. Akwai maganganu da suka kawo na Imam Nawawi. Okay, Al-Hafiz Shamsuddin. Akwai magana Imam Nawawi din ma wanda Abu Shama ya kawo, da yake cewa wa man ahsana mabtada'a fi zamanina, ya ce babu abu mai kyau wanda aka kirkira a wannan zamanin namu, In ji wa? In ji Imamu Nawawi, yadda Abu Shama ya kawo magana. In ya tabbata Imamu Nawawi din ya fada, ya ce ma yuf'alu kullu amin, shine abin da ake aikatawa a kowane shekara, fil yawmil muwafiq li maulidihi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da ya dace da mene? Da ranar aihuwar manzon Allah, minas sadaqati, na sadaka. Kaji? Minas sadaqati, na sadaka. Saboda su a wancan lokacin me suke a ranar aihuwar manzon Allah? Sadaka suke, da raba abinci suke yi. Kufa yawon zagagari suke yi, yawon iya shege suke yi. Eh, wai abin da suke yi, suna zuwa ne mace tana rawa, namiji yana goga al'auransa a bayanta, haka suke yi. Yace mina sadaqat wal ma'ruf, da abin da ya kamata, wa izharu zina, da bayyana ado, wa surur, da farin ciki, fa inna zalika mash'arun bi mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan yana gwada wai soyayyar manzon Allah, wa ta'zimihi, da girmama shi, fi qalbi fa'ilin, a zuciyan wanda ya aikata haka. Zalika shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi min ijadi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan yana cikin abin da muke gwada godiya ne wai na samuwar manzon Allah. To tambayar da ya kamata mu maka, Imam Nawawi, shine shin duk soyayyen da muke wa manzon Allah mun kai Abubakar? Yayi? Bai yi ba. Duk soyayyen da muke wa manzon Allah mun kai Sayyidina Ali? Wallahi summa tallahi summa billahi, har Sayyidina Ali ya rasu bai taba taron maulidi ba. Allah bai taba yi ba, bai taba yi ba, kuma bai san shi ba. So saboda haka duk wannan abin da kake gani din, wallahi ba soyayya ba ne, wallahi ba soyayya bace. Yawa kirkiran abu ne kawai a cikin addini da ƙoƙarin bata addinin musulunci. Wannan shine. To sai mu jo maganar Imamul Qastalani. Imamul Qastalani daban da Imamul Imamul mene, Ibn Hajar al-Asqalani. Imamul Qastalani da sharhin Sahih al-Bukhari shi ma haisu kale ya ce yayi wani magana wanda yan bid'a suke kafuwa da ita, duk za mu warware su. Yace farahimallahu mura'an, ya ce Allah ya rahama wa mutumin da ittakhaza layali shahr mauludihi almubarak a ayadan. Yace Allah ya rahama wa mutumin da ya riki ranan mauludi wai a matsayin me? A matsayin ranan biki. Li yakuna ashaddu illa ala ma fi qalbihi maradun wa ida wa iya'in wa iya'ida'in. Yace saboda ya samu a zuciyarsa natsuwa cikin farin cikinsa. Yace to Allah masa rahama. To kaga wannan maganan yana cikin maganganun da ƴan bid'a suke rikewa, sai su ce wai hujja ne akan an ce su yi mauludi. To waye sa ku? Waye sa ku? Allah ya tura mana Imam Kasalani ne? Ha? Allah ya ce abi Imam Kasalani? Allah cewa ya kan manzo Allah fa bi hudahu muqtadi, shirya manzo Allah yake bi. Saboda haka taron zaga gari taron iya shege ne, ba mai zuwa kuma sai dan iska. Kaji kenan. Saboda haka ba taron annabi ba ne ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa in ta maka zafi karkaji shine kawai. Amma Allah ba taron addini ba ne, kuma karkai zamani idan ka jira ka samu lada, kai aikin banza. Yawa ka sha rana a banza, ka yi yawo a banza, kuma zaka mutu ka je ka da Allah, ka bata wa addinin musulunci suna. Wannan shine. To magana na gaba, magana na ƙarshe da damu karanta cikin maganganu na banza da ake kawo shine maganan Al-Hafiz Shamsuddin bin Nasiruddin Dimishki, haisu qala fi kitabihi Mawludus Sadi fi Mawlidil Hadi. Ya faɗi wani magana ya ce qad sahha, ya ce wai haƙiƙa ya tabbata, kuma bai tabbata ba. Anna Aba Lahabin, wai lalle Abu Lahab da aka ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba, yukhaffafu anhu azabun nar, wai ana sauƙaƙa masa azaban wuta, azaban wuta fi misli yawmin lisnaini, a duk ranar Litinin, li'itaqihi suwaibata sururan bi miladin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda da aka zo aka bashi labari lokacin aihuwar manzon Allah, aka ce masa an aifi manzon Allah, sai ya yanta baiwa murna da aihuwar manzon Allah, yanta baiwa amini mai suna Suwaibatul Aslamiyya, sai yanta ta. To yanta ta da yi saboda murnan aihuwar manzon Allah, shi dan wuta ne. To idan ranar Litinin ya zo wai ana kafafa masa azaba. Waye ya faɗi wannan magana? Waye faɗa? A ina manzon Allah ya faɗa? Wallahi manzon Allah bai faɗi wannan maganan ba. Tsabaragen ƙarya ne irin na malaman bid'a suka ƙirƙiri wannan dan su samar da shi a cikin addini. Amma babu inda manzon Allah ya ce ana sauƙaƙe wa Abu Lahab mene azaba, babu shi. Amma manzon Allah ya faɗa ga hadisi a Muslim, ya ce inna ahwana al'azab yawmal qiyamati Abu Talib.
Kai ka san dan bid'a, wato dan bid'a da kake kallo fa, dan bid'a da kake kallon sa malam, wallahi sai a hankali. Ga hadisin da manzo Allah ya faɗa wa Muslim, yace inna ahwana al'azab yawm al-qiyamati Abu Talib lahu na'alani yugalli dimagahu. Manzo Allah ce mafi ƙarancin azaban da ake samu a ranar tashin alkiyama babu wanda yake kasa da azaban da dai wa Abu Talib. Wannan hadisin sun karyata shi, sun ce Abu Talib ba dan wuta ba ne, sun ce ma musulmi ne a ƙarshe. Kaji kenan. Yan bid'a yan dariƙa sai da suka ce Abu Talib musulmi ne. Alhalin fa Abu Talib manzo Allah da bakin sa yake faɗa, yace ya zo yace masa ya am qul kalimatan uhaju bika biha inda Allah, ka faɗi kalma wanda zan samu abinda zan tseratar da kai da shi a gaban Allah. Amma Abu Talib bai iya faɗin wannan kalman ba, yace zan mutu akan tsari na mene, na kakansa Abdul Muttalib. Haka ya mutu akan tsarin Abdul Muttalib. Amma suka ce wai Abdul Muttalib din ma musulmi ne, shi ma Abu Talib musulmi ne. Idan Abu Talib musulmi ne, Abdul Muttalib musulmi ne, dan me yasa manzo Allah ya ce masa qul kalimatan, ka faɗi kalma, kuma bai faɗa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zan yi ma maka gafara matukan ba hana ni ba, kuma daga baka hana manzon Allah din. Wai me dalilin da manzo Allah ya faɗa masa kai ce ka faɗi kalma? Idan shi musulmi ne, me yasa manzo Allah ya musuluntar da shi? Idan shi musulmi ne, me dalilin da zai saka Abu Jahal ya zo ya zauna yana ce masa yanzu zaka bar addinin kakanka? Idan kakansa na musulmi, me yasa da ya ce masa zaka bar addinin kakanka? Eh, yan bid'a, ku ba da amsa, ku bayar. To amma yan bid'a sai da suka ƙaryata manzon Allah. Ya tsaya ne ko ya dawo? Yan bid'a sai da suka ƙaryata manzon Allah akan abin da ya faɗa na cewa inna ahwanal azab yawmal qiyamati Abu Talib lahu da alani yugalli dimaga. Hadisi ne ingantacce fa manzo Allah ya faɗe shi, gashi nan a Sahihul Jami na Muslim. Suka ce ƙarya ne. Suka kuma zo Abu Lahabi, shi da yake arne ne, kafiri ne, ya cutar da manzon Allah. Tabbace da Abi Lahabin wa tabba, ayan Qur'ani, tabbace da Abi Lahabin wa tabba, hannayen Abu Lahabi sun halaka, shi ma ya halaka inji Allah. Suka ƙaryata Allah, suka ce a ranar Litinin ana sauƙaƙe masa saboda aihuwar manzon Allah. A antum alamu abillah, shin kun fi sanin, kun fi Allah sanin cewa yayi murna a ranar aihuwar manzon Allah ne? Murna ranar aihuwar manzon Allah ba iya tsiratar da kai komi malam, wallahi sai kai imani da abin da manzon Allah ya zo da shi. Idan manzon Allah ya ce wa yarsa, ya Fatima binti Muhammadin, salini ma shi'ti min mali fa inni la ugni anki min Allah shay'a, ki tambaye ni duk abin da kike so na dukiya, ba zan iya wadatar da ke da komi ba. Shi da kake zamanin kawai dan kai murna a ranar aihuwar manzo Allah zaka tsira? Wallahi tallahi ba za ka tsira ba sai ka imani da abin da manzo Allah ya zo da shi. Ka daina yaudaran kanka, ka je ka sha wiwi, ka sha taba, ka yi zina, ka yi fasikanci, ka yi kwartanci, ka yi sata, duk wani aikin alfasha kana yin sa, baka sallah akan lokaci, baka sallah a masallaci. Kawai ranar maulidi ka je ka dinka kayan maulidi ka fito dan iya shege kana yawo, wai ka ce wai kana son annabi. Wala ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Wannan ba soyayyan annabi ba ne ba. Shi soyayyan manzon Allah ana yin sa ne wajen yi masa biyayya. Allazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Akan yi biyayya wa Allah ne, ai biyayya wa manzon Allah. Wannan shine. To kaga wannan shine sharrin yan dariƙa, shine sharrin mene? Yan bid'a dillalan sharri. Manzon Allah ya faɗi magana anan sun ƙaryata. Allah ya saukar da aya sun yi gyara wa Allah. Sun ce a Abu Lahabi ana sassauta masa. To waye ce ana sassauta masa? Shi dai Allah bai ce ana sassauta da Abu Lahabi da yace tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, sai ce illa yawmin lisnaini ba. Akwai ayan? A'a. Wannan aya ne da aka samu ƙarin ta ƙari ne da ƴan bid'a suka ƙara, ƴan bid'a, ƴan Tijjaniya, ƴan mene, ƴan Kadiriya, ƴan sharri suka ƙara ta. Cewa wai ana sassautawa Abu Lahabi. In jiwa? In jiwa? Wa ya faɗa? Babu inda Allah madaukakin sarki kuma manzo Allah ya ce wai ana sassautawa Abu Lahabi, ƙarya ne. Babu inda manzo Allah ya faɗi wannan. Saboda kamar abin da muke faɗa shine ba za mu yi kuskure ma kowa ba. Duk abin da ya tabbata manzon Allah ya faɗa shi za mu faɗa. Wallahi shi za mu faɗa. Duk abin da manzo Allah kuma bai faɗa ba, baka isa ka samu faɗe shi ba. Shine quite alright. Wannan shine. To shine sai yake kawo waƙa wai yake cewa summa ansha da yace idza kana hadha kafirun jaa dhammuhu. Idan dai wannan kafiri ne an zarge shi, A cikin Alkur'ani. Wa tabbat yadahu fil jamihi mukhallada, ya tabbata a cikin wutan jahannama zai tabbata. Ata annahu fi yawmil isnaini da'iman, amma an zo a ranar Litinin wai an ce ana sauƙaƙe masa azaba, sai muka ce ƙarya ne. Babu inda manzon Allah ya ce ranar Litinin ana sauƙaƙe wa Abu Lahabi mene azaba saboda murnar aihuwarsa. Ƙarya ne, manzon Allah bai faɗi wannan maganar ba. Ƙarya ne ƴan ɗarika suke yi, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne wannan magana. Kaji kenan. Saboda haka sai ya ce yukhaffaf anhu lisururi bi ahmada, wai ana sauƙaƙe masa azaba saboda yayi mene, yayi murna da aihuwar manzon Allah. Famazannu bil abdi alladhi tala amruhu ko tula umruhu, ya ce fa ma baluka da bawan da ya ja rayuwarsa shekara 50 na taron mauludi, shekara 70 yana mauludi, shekara 40 yana mauludi, bi ahmada masruran wa mata muwahhidan, sannan kuma yana murna da aihuwar manzon Allah sai ya mutu akan tauhidi. Ai shi kan kakansa ta yanke saka. To ƙarya ne, babu inda manzon Allah ya ce Abu Lahabi yana samun sassaucin azaba ranar Litinin saboda wai yayi murna da aihuwar manzon Allah. Ƙarya ne wannan maganan, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kar ma ka bata kanka lokaci. Ka ji kenan. Kun ji wannan? Wannan magana bai tabbata ba, ƙarya aka yi. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka kaga wayannan abubuwan dukkanin su malaman sharri yan bid'a su suka kirkire suka saka cikin addinin musulunci. Wallahi tallahi babu wannan cikin addini malam, babu shi. Saboda haka shi yasa wato ainihin malaman addinin musulunci, Ibn Taymiyyah da ya tashi warware wayannan maganganun gaba ɗaya da shi da Imam Shatibi a cikin littafin Sal al-I'tisam, ya ce duk wannan maganganun da kake kalle ake yin su maganan banza ne, ba su da alaka da addini, ba su da alaka da addini. Yace ittikhazu mawsim ghayril mawasim ash-shar'iyya, rikan wani rana a matsayin ranan taro ba ranan da shari'a ta yadda da shi a matsayin taro ba, ranan da shari'a ba ta yadda da wannan ranan a matsayin taro ba, ka riki wannan ranan a matsayin zaka yi taro. Yace kaga irin wannan kaman wato ainihin shahr Rabi'il Awwal, ka zauna a Rabi'il Awwal in ta shiga domin yin taron maulidi a daren mauludi, au ba'du layali Rajab, ko kuma ka zauna a ranar Rajab, ɗaya daga cikin ranakun Rajab, ko kuma Zulhijja, ko kuma awwalul juma'a min Rajab, ko farkon juma'a na Rajab, ka san suna kulumboto yan dariƙa wannan ranan, ko kuma 8 ga watan Shawwal. Yace duk waɗannan abun fa innaha min albid'i allati lam yastashabaha as-salaf wa lam yaf'aluha, dukkanin su bid'o'i ne wanda wallahi tallahi magabatan mu na ƙwarai ba su aikata su kuma ba san da su ba, manzon Allah ma bai yi ba. Duk waɗannan abubuwan da kake gani duk tarkace ne, ba su da amfani kuma ba su da asali a shari'ar musulunci. Kaji wannan? Sai ce fa inna haza lam yaf'aluhu salaf ma'a qiyamil muqtadi lahu wa adamil mani'i minhu, walau kana khairan mahadan aw rajihan lakana salaf radiyallahu anhu ma haqqu bihi minna. Yace wallahi, ya ce kaga duk abin da ake gani na wannan abin alheri ne, a za a tuna da manzon Allah, ai an aife shi, ai za mu je mu yi rawa, ai za mu ga cewa ranan ne. Yace wallahi kaga wannan abin, dukkanin wannan abin, ya ce wallahi inda a ce maka alheri ne wanda ya kamata al'umma su san shi, ce wallahi tallahi da magabatan mu na ƙwarai sun aikata shi. Wallahi da alheri ne, wallahi da sai sun aikata. Ka duba Abdullahi bin Umar malam. Abdullahi bin Umar fa zuwa ya zo wajen wucewa ne, akwai wani bishiya da manzon Allah yana tsayuwa a wajen. Sai manzon Allah ya tsaya a wajen, wani lokaci sai ya dan kwanta. In ya zo wajen sai ya tsaya. Idan ya tsaya kuma sannan bayan haka mene, wani lokaci shi ma sai ya mene, sai ya zo ya kwanta. Duk inda manzon Allah ya kwanta sai ya kwanta, duk inda manzon Allah ya tsaya sai ya tsaya. Ka tambaye ka ce me yasa kake tsayuwa a nan? Yace manzon Allah ne ya tsaya a wajen. Aka ce masa to baka sani ba ko manzo Allah ya dan tsaya ne dan wata buƙatar sa, ko ya tsaya ne dan sha inuwa? Yace ba ruwa na da wannan, tunda manzon Allah ya tsaya wallahi sai na tsaya a wajen. To kana ganin mutane irin wayannan duk abin da manzon Allah yayi sai sun yi. Inda maulidi sunna ne, kana ganin su kasa yi ne? Wallahi kai musamman ma kai mu fa na rantse da Allah, inda ce maka maulidi addini ne, inda maulidi addini ne, kana ganin a ce na aihuwan manzon Allah ne, wallahi idan muka fara namu wallahi ba za a ji nasu ba. Wallahi dan dariƙa inda maulidi addini ne, wallahi in mu inda zagagar addini ne, in Ahlus sunna muka fito wallahi ba za a kalle ka ba. Wallahi baka da kuɗin da za a kalle ka, wallahi baka da wannan kuɗin, saboda mu za mu cire zunzurutun kuɗin mu.
Muna iya sai da kaddaran mu wallahi tallahi mu fito taron maulidi inda addini ne. Wallahi malam. Da ba addini ba ne, shi yasa ka ba mai. Ba addini ba ne, shine kawai. To inda addini ne malam, ai shagali ne, ai iya shege ne. Ai ko da shi shekara so ɗaya dai ka ɗana ai. Ko ba haka ba? A'a, iya shege ne malam. Yawa, shi kuma gangan shedan ka san daɗi ne da shi ai. Game da imani. To amma ba addini ba ne, shine abin. Yawa, amma wallahi inda a ce maka addini ne, wallahi in muka fara wallahi ba ku da ba da idon kallon ku. Ko da kuke kame kame, ka hana cikin ka karyawa, ka kamo hayan mota da kyar, a ɗauki hayan DJ da kyar. Da kyar ka nemo kuɗin mene, kuɗin ashobe kai wa mene, wa karuwarka, kai ma ka yi da kyar.
Malam, masu ƙawata maulidi ma ai mutanen gari ne, ba wai ɗan ɗari kan ba ne.
A to wasu ma sai sun yi sata. In ce 'yan kwanakin nan sace-sace aka dinga yi mana a cikin gidajenmu, ka ajiye abinka a sace, takalmi a sace. Yanzu kwanakin nan masallatai ya sata ake yi kullum. Wayan wuta na wuya da mutane duk sun sace saboda mene? Wai za su je taron maulidi. Wai wannan shine, wai shine abin nan, wai shine addini malam. To mu wallahi inda addini ne muna iya sai da filin mu mu yi taron, in baka sani ba. Inda manzon Allah ya ce ayi, za mu iya sai da filin mu wallahi tallahi mu yi. To amma matsalar shine mene? Ba addini ba ne. Shi yasa ko muka bar shi. Ya bai da alaka da addini. Bai da alaka da addini ta kusa ko ta nesa. Ka ji magana Ibn Taymiyyah kenan. Yace saboda haka wannan bid'a ce. Yawa. Ba wani magana mustahabba, babu wani maganan wannan. Yace wa taqiduna ba'd al-bayisina anna Ibn Taymiyyah yara anna al-ihtifal mustahab, yana ganin wai taron musabi ne, ƙarya suka masa. Ibn Taymiyyah bai taba ce taron maulidi mustahabi ba ne, cewa yayi idan waɗanda suke yawon maulidi a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim, ya ce waɗanda suke taron maulidi idan suna yin wannan taron mauludin dan son annabi, asalin son annabin Allah zai iya ba su lada akai, zunuban kuma da suka jawo wa addini Allah zai kama su akan sa. Kaji abin da ya faɗa kenan, amma bai ce musabi ba ne. Ka san shi dan bid'a bai tsoron yin ƙarya, saboda ƙarya addini ne a wajen su. Yawa. To yanzu zaka faɗi magana su juya maka, nawa ne me ba su yi ba a ƙasar nan? Akwai wanda ba su juya masa maganar sa ba ne ba. To shine saboda taron maulidi iya shege ne, taron iya shege ne kawai. Barin gaya maka malam Imam Shatibi ya ce lokacin da ya zo magana akan maganan albid'a almunkara, ya ce wa minha iltizamul kayfiyat wal hay'ati almuayyana, ya ce daga cikin bid'a munkara wadda aka tsana a addini akwai shine kalizimci wata kaifiya guda ɗaya, ka zikiri bi hay'atil lishima, kaman ka zo ka tara mutane kana zikiri la ilaha illa la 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 haka ala sautin wahidin, akan sauti guda ɗaya, wattikazi yawmi wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ka riki wani rana wai ranar mauludi na manzon Allah aidan, ka tara mutane wa ma ashba zalika da makamantan haka. Yace wayannan dukkanin su ba su da alaka da addini. Imam Shatibi ya rayu shekara 700 da ya gabata, ya ce bai halatta ba. Ka ji wannan? Wannan kenan. Tajuddin al-Fakihani ya ce la a'lamu li hadha al-maulud aslan fi kitabin wala sunna, ya ce wallahi ban san wani abu wanda ya tabbata a cikin Qur'ani ko hadisi wanda yake tabbatar da mene da cewa maulidi addini ba ne. Wala yanqulu amaluhu an ahad min ulama'i al-umma alladhina humul qudwa, ya ce kuma babu wani mutumi da ya nakalto maganan mauludi daga bakin Imamu Malik ko bakin Imamu Abu Hanifa ko Imamu Ahmad bin Hanbal ko Imamu Shafi'i, ya ce wallahi babu cikin magabatan nan na ƙwarai mutanen kirki babu ko ɗaya da ya taba yin maulidi, kuma babu wanda aka nakalto yin maulidi a bakin sa. Yace almutamassikuna bi asalil mutaqaddimin, wanda suke riko da gurbin waɗanda suka gabata na ƙwarai. Yace yala duk ɗaliban sahabbai babu wanda ya maulidi, duk ɗaliban ɗaliban sahabbai babu wanda ya maulidi a cikin su, dan katakan babu. To dan me yasa kuke yi? Me yasa? Me yasa? Kaji wannan kenan. To saboda haka ya ce saboda haka wannan magana na cewa ziyada fi din, wannan abun ƙari ne a cikin addini. Kana gani ne kaman Annabi Muhammad ya ɓoye wani abu, kai bari ka zo ka kawo shi ka cika. Min amali salafil madin, baya cikin aikin magabatan da suka gabata. Wattiba'i salafi aula bal aujab min an yazida niyya mukhalafa kama kanu alai. Bin magabata shi yafi alheri akan ka zo da wani abu wanda ya saba wa rayuwarsu.
Lanahum ashaddu an-nasi ittiba'an li sunnati rasulillah, saboda sun fi kowa yin koyi da manzon Allah, wa ta'ziman lahu, sun fi kowa girmama manzon Allah, wa li sunnati rasulihi, da kuma girmama sunnansa. Wa lahum qadamu sabqi fil mubadara ila dhalik, sun fi kowa gabatuwa wajen gabatuwan aikin alkhairi. Wa lam yanqul an ahadin minhum annahu nawal maulud, ba a nakalto ko mutum ɗaya daga cikin su akan cewa yayin yin maulidi ba, niyya ma ba a nakalto ba, niyyar maulidi babu wanda ya a cikin su, cikin sabon annabi. Wa nahnu lahum tab'an, ya ce mu ya kamata mu bi su ne. Fa yasa'na ma wasa'ahum, ya kamata ya isar mana abin da ya isar musu. Wa qad alima anna ittiba'ahum fil masadir al mawarid, ko mun samu cewa ana bibiyan su ne a cikin littattafan su magabata na ƙwarai. Saboda ka ɗauki littafin da ya shekara 700, 800, 1000, wala ba za ka ga maulidi ba, wallahi babu, babu. Saboda haka maulidi iya shege ne, maulidi iskanci ne, maulidi bata wa musulunci suna ne, yawa maulidi kiyayyen annabi ne, kuma ba mai yinsa sai dan iska, sai mutumin banza, sai wanda bai san kiman addininsa ba, sai mai jawo addini zagi. Kaji kenan yawa. Saboda haka ku kimanta kanku, Allah ya samu wanye lafiya. Daga cikin magabata na ƙwarai bayanan da suka yi kenan, bari mu ɗauki maganganun malaman zamani a wannan, kamar Muhammad Sheikh Ali Sheikh Muhammad Ibrahim Ali Sheikh yana fada ce lam yakun al-ihtifal bi mawlid Rasul sallallahu alaihi wasallam mashru'an wala ma'rufan lada salaf salih ridwanillahi alaihim. Yace maulidi bayi da asali a cikin wato ainihin rayuwar magabata, annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Yawa ya ce inda wannan abun alkhairi ne, walau kana khairan ma sabaquna ilayhi, ya ce wallahi da alkhairi da sun gabace mu wajen yi. Fahum ahaqqu bil khairi wa ashaddu mahabbatan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun fi mu san alkhairi da shakuwa da manzon Allah, amma walam yaf'aluhu, ba su yi shi ba. Wa humul qurunul mufaddala, su ne kanni mai falala da manzon Allah ya fada. Dalla ala annahu bid'a muhdatha, wannan haka yayi nuni akan cewa bid'a ce da aka kirkire ta aka sata addini. Sai ka bata da asali, ka samu kanka sauƙi. Allah ya samu wani lafiya. Sheikh Ali bin Baz ya ce al-ihtifal bil maulid an-nabawi masa ai na sahabbansa, ya ce Umar, Usman, Ali ba wanda yayi, wa sahabatuhu jami'an, duk sahabbansa ba wanda yayi, radiyallahu anhum. Wa hakaza ulama, ya ce haka malamai, wa wulatul umuri fil quruni salasa, haka jagorori da suka jagoranci dab da zamanin manzon Allah shekara 300, shekara 300 da wani abu, duk ba wanda yayi a cikin su. Wa innama hadasahu ba'da zalika bisababi shi'a wa man qalladahu, shi'a ne suka kirkiri mene maulidi, sai kuma waɗanda suka biyo bayan su. Fala yajuzu fi'luhu wala taqlidu man fa'alahu, baya halatta aikata shi kuma baya halatta ai koyi da wanda ya aikata. Kaji kenan, baya halatta ka aikata maulidi kuma baya halatta kai koyi da mai aikata maulidi, baya halatta, bid'a ne. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadha al-ihtifal amrun hadithun, ya ce wannan taron mauludin ya ce lamari ne wanda yake na bid'a wanda aka kirkira. Lam yakun laysa fakar fi ahdi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai kasance ba tun a zamanin manzo Allah, dama a zamanin manzo Allah ma ba a ma maganar sa, bal wala fi ahadi al-qurun al-salasa, ya ce a zamanin karnin da ya gabata ma babu shi. Yawa ya ce wa min al-badihi, yana cikin abin da yake fili, annan nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi lam yakul liyahtafila bi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a zamanin manzon Allah bai kasance yana yin mauludi domin wato ainihin haihuwansa ba. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce idza kana kadhalika, ya ce idan haka ne fa inna min ta'zimihi wa tawqirihi wa ta'addum ma'ahu wa ittikhazuhu imaman wa matbu'an alla natajawaz ma shara'ahu Allah min al-ibadat. Yace in dai mun yadda muna son annabi, muna girmama shi, muna kimanta shi, to bai kamata mu ƙetare abin da bai yi shi ba a matsayin ibada mu kawo shi a matsayin ibada ba. Dan ƙetare wannan nuna kiyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ba soyayya ba. Ka ji maganar Muhammad bin Salih Usaimin.
Gaskiya ne.
Yawa ya ce li anna rasul sallallahu alaihi wasallam tuwfiya wa lam yada li ummatihi khairan, ya ce domin manzo Allah ya rasu bai bar wani abu wa al'ummarsa na alkhairi ba illa dallahum alaihi, face sai da yi musu nuni akai, da yi musu bayani akai, ya tsawatar musu akan sa. Wa hum ya ce wa ala hadha falaysa min haqqina wa nahnu nu'minu bihi imaman, ya ce saboda haka akan wannan baya cikin haƙƙinmu, tunda mun yi imani shi jagoran mu ne annabi, matbu'an shi za mu bi, an nataqaddama bayna yadayhi, mu gabata, baya halatta mu shar'anta wani abu na ibada illa ma shara'ahu Allahu wa rasuluhu, sai abin da Allah da manzon suka shar'anta.
Falihtifalu bihi yu'tabar min al-bid'ah. Yace saboda haka yin taron mauludi domin aihuwar manzon Allah, ya ce bid'a ne a addinin musulunci. Bid'a ne, ba addini ba ne. Kaji kenan. So saboda haka ya ƴan uwa, abin da yake tabbatacce a musulunci shine musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi, wallahi tallahi babu taron maulidi a cikin sa. Babu shi, babu shi, babu shi. Wannan kenan. So saboda haka mu nisanta, mu nisanta, mu nisanta. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Shubuha na ƙarshe da dan warware shi shine faɗin sa suke cewa faɗin Allah madaukakin sarki wa zakkirhum bi ayyamillah a surati Ibrahim, ka ambata musu wai a ranakun Allah. Sai suka ce wai ranar maulidi ne. Ka ji fa? To ka duba tafsirin Zadul Masir na Ibn al-Jauzi, ya ce wannan ayan tana ɗaukan abubuwa guda uku ne. Abu na farko, annaha na'amullah, tana magana ne akan mene? Ni'iman da Allah yayi wa mutane su tuna da wannan ni'iman. Wallahi ba maulidi ba ne, ba maulidi ba ne. Kaji ɗaya? Abu na biyu ce annaha waqa'iullahi fil umami qablahu, irin abubuwan da Allah yayi akan al'umman da suka gabace ku, ku tuna da wannan, ku yi imani da shi. Kaji fasara na biyu. Fasara na uku ya ce asar annaha ayyamu ni'amullahi alaihim, ranakun da Allah yayi ni'ima akan ku, ku tuna wannan ni'iman. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ku yi niyan ku irga ni'iman Allah akan ku, ba za ku iya ba. To ku irga ni'iman da Allah ya muku. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ku tuna da wannan. Wa ayyamu niqma mimman kafara, ku tuna da ranakun halaka da Allah ya halakar da waɗanda suka kafirce masa. Wannan shine ma'anan wa zakkiruhum bi ayyamillah. To waye wanda ya ce maulidi ne a cikin magabata? Annabi ne fasara ce maulidi da ayi? Sahabbai ne suka fasara? Imam Malik ne fasara? Ahmad bin Hanbal ne fasara? Imam Shafi ne fasara? Wallahi babu ko ɗaya. Sharri ne irin na dillalan sharri yan bid'a, shine kawai. To kaji kenan. Saboda haka wala shakka anna miladan nabi sallallahu alaihi wasallam isala ni'matin min Allah ala al-bashariyya, wan ni'ma laysa bi mujarrad miladihi duna al-irsal. Yace to idan kana magana akan ni'iman Allah ne da yayi na aihuwan manzon Allah, ni'ima ne a gare mu. To ai aihuwan manzon Allah ni'ima ne, sai dai ni'iman ta daɗa cika ne lokacin da Allah ya turo shi da annabta. To shi ma ya kamata ranan turo shi da annabta ai ayi maulidin, ayi maulidin ranar aihuwar shi da mene? Ranan turo shi da annabta. Shi ma tafiya da shi Isra'i da Mi'raji wannan ranan shi ma ranan ni'ima ne, shi ma ayi mene? Ayi maulidin wannan ranan. In dai fa ana magana ne akan mene? Akan maganar ni'ima ne. Sai sannan kuma bayan haka akwai mene? Ni'iman saukar da Alqur'ani, inna anzalna fi lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alf shahr. Ya kamata shi ma ku ajiye ranar maulidin ranan yin sa. Amma me yasa sai ranan aihuwa kawai? Aihuwan ita kadai ni'ima ce, amma kuma turo shi da annabta shi ma ni'ima ne. Isra'i da mirajin sa ni'ima ne, saukar da Alqur'ani ni'ima ne, ba kawai ranar aihuwan ba. Amma me yasa ka keɓance wannan? Saboda son zuciya, saboda son zuciya. Saboda haka akwai ka'ida na malaman usul suke cewa idan kuna ganin wannan abun ni'ima ne, ai son annabin ya fi falala akan girgiza ƙirjin da ake yi da kuma karuwan da wasu mata suke samu, karuwan da wasu suke samu. Ya dan tura mana shi cewa karuwan da wasu mata suke samu a wannan rana. Masalan a ce an tafi taron mauludi, wata ta dawo da ƙaramin ciki ta samu karuwa. An je taron mauludi yawa, wata ta dawo ta zo ta yi bari. Ai taron maulidin shi suna ganin alheri ne, ai son annabi ne. Sadaka ta dawo da ƙaramin ciki shi ba sharri ba ne a ganin su. A'a, to malaman usul suna faɗan wata ka'ida, sukan ce iza ta'arada al-hazru wal mubih, idan abin da ake tsoronsa, ake gargadinsa, ake tsoron faruwansa ya haɗu da almubi, da abin da ake ganin halal ne. Son annabi halal ne. Son annabi halal ne, amma kuma idan aka je wajen taron ana samun mata suna dawo da ƙaramin ciki, ana rashin mutunci, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye.
Aka samu wannan ya zo, qaddama al-haziru ala al-mubih, to akan gabatar da gargaɗin saban Allah akan abin da ake ganin halal ne. Sai ka san annabi zaka yi a zuciyarka, amma wannan taron a bashi. Kaji kenan. Saboda haka taro da ake zuwa a je wata ta dawo da ƙaramin ciki bayan wata 2, bayan wata 3, wata ta yi bari, bayan sati 2 wata ta fara amai, ta samu karuwa a wajen mene, a wajen taron iya shege da sunan son annabi. To wannan sharrinsa ya fi me, ya fi alherinsa. To saboda haka nisantansa shine abin da ya fi zama daidai. Saboda haka sai a yi watsi da shi a bashi. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan ita ce muntaha sidiq, ita ce gaskiya. Li ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyanatin. Kuma abin da ya tabbata kenan a cikin mene, a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah bai yi maulidi ba, kuma bai umarni da ayi maulidi ba. Saboda haka duk wanda yake yin mauludi dan bid'a ne. Yawa, sai dai bid'a kala kala ce. Akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a mufassiqa. Duk wanda yake yin taron mauludi dan bid'a ne fasiki. Iya taron mauludi. Amma wanda ya je wajen taron maulidi ana ce in ya sai Allah ne kuma ya yadda, har ya amsa kidan, ya amsa wakan, yana yi, yayi rawa ma akan in ya sai Allah ne. To wannan shi kafiri ne. Wannan kafiri ne shi. Qat'an, babu wani maganar kwana a cikin wannan. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wannan shine faifai na farko da muka yi akan maganan tarihin mauludi, tarihin bid'an mauludi a jiya da yau. Kun ji yadda abin ya samu asali da yadda aka zo aka dire masa, kuma malaman musulunci sun tabbatar da bai da asali. Saboda ka kar ka je ka kana yin abin da bai da asali. Wanda suka faro shi ma ba su daidaita akan ranakun ba. Akwai masu yi 17, akwai masu yi 8, akwai masu yi 12. Yawa, ba yi da wata takamaiman rana da aka sani. Kuma wallahi ba wani abu na addini wanda bai da takamaiman rana a cikinsa. In dai addini ne, wallahi mun san ran da damu yi, mun san ran da damu aji. Azumi mun san ran da muke ɗauka, mun san ran da damu aji. Yawa, ayyamu tashrik, ranakun da ake yin yanka, mun sani kwana 3 bayan yanka. In ka yanka fa bayan kwana 3 shikenan. Zakkan fit da kai da kake bayarwa, ka san lokacin da zaka bayar, ka san lokacin da zaka mene. In ka bayar ya fita a zakkan fit da kai, ya koma sadaka min sadakat. Ba haka ba ne ba? Yawa, kai yalla da ranan aihuwa, in aka maka aihuwa, manzo Allah ne ya ce idan zaka yanka ka yanka ranan 7. In baka samu bai ce ka bari zuwa 7 na gaba. In baka samu baka sake daga zuwa 7 na gaba. In aka yi 7 3 baka samu ba, to duk ran da ka samu zaka iya yanka, wanji manzon Allah. Ka ji wannan? An sani duk wayannan mun san su, mun san ran da da a fara, mun san ran da da mene da aji. Azumi mun san ran da da mu ɗauka, mun san ran da da mu aji. To amma maulidi fa specific ranan guda ɗaya na dattin babu shi, akwai saɓani a kansa. Iya shege ne kawai, barin gaya maka. Yawa, Allah ya samu wange lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu mu wange lafiya, kuma Allah ya datar da mu. Saboda haka akwai maganar da yake bata musu rai wanda Dr. Idris ya faɗa, Allah ya masa rahama, ce kashi yafi mauludi. Wannan magana yana taɓa su. Kuma wallahi kashi yafi maulidi malam. Saboda in ka je Qur'ani zaka samu kalman kashi, amma babu kalman maulidi a Qur'ani. In ka zo hadisi zaka ga babu bakan da aka yi akan mene, akan shiga bayan gida da kashi. Duk akwai, amma babu da maulidi. Saboda haka kashi yafi maulidi. Shine Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka nan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zamto ne dai, Allah ya ba mu ladansa. Wala kuma da muka Allah ya yafe mana. Gobe in Allah ya kai mu da lafiya za mu tura tambayoyi ne insha Allah ta'ala. Akwai zama na biyu wanda za mu yi na lecture din insha Allah ta'ala. Allah ya samu wanye lafiya. Akwai mai tambaya? Na'am. Inda mai tambaya yi, in babu kuma insha Allah ta'ala sai mu yi addu'a. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إذنا بعزة الإسلام وأكرمنا كرامة الإسلام. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وإذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان.
Waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Allahumma jannibna al bid'a. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.